Ina an ka ambaci Alqur'ani, suka ce Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya rantsuwa da alƙalami da abin da ake rubutawa. In ma mun ce masu rubuta Qur'ani, kaga Qur'ani ya zo. In ba mun ce Allah ya rantsuwa da masu rubutu, to shi Alqur'ani yana da cikin abin da ake rubutawa. Da haka kira ake ishara zuwa ga Alqur'ani. Sai aka ce to su sura uku ha, wasu ka ce to ƙarshen su, wasu ka ce kai, banda ma ƙarshen su, farkon da ba a ambata ba akwai hikima. Sun ka ce lokaci a duniya kala uku ne: présent, passé, futur. Ko ba kana ba ne? Madi da hadir da al-mustaqbal, ba min nahiyar nahwiyya ba. Ko ba kana ba ne? Da wani ce a'a, madi da fi'ili amri da. An gane ko? Da kuma mudari. Wasu kuma kenan sai ya zamanto الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, ‘yan uwa, barka da dawowa a wannan daura da muke yi a cikin garin Doso, wanda wannan ita ce rana ta biyu, kuma shine wannan darasi na biyu a wannan rana, wanda kuma mun yi muƙaddima, kusan mata kai muƙaddima biyu, saboda darasi na jiya matsayin muƙaddima yake, darasi na yau ma na safe yana matsayin muƙaddima na farko kenan. Yanzu kuma za a shiga cikin karatu gadan-gadan, shine cewa shubuhuhi game da Alƙur'ani da Musulunci ma gaba ɗaya, da kuma yadda ake raddi a kansu. Mun faɗa muku daura da aka yi a garin Dogon Dutse ta ƙare ne a cikin wato muƙaddima da cikin Suratul Fatiha. An ɗan fara bayani kan Bakara, sai lokaci ya halinsa. Abinda ya sa ba mu zaɓi wani littafi ba, saboda shi Alƙur'ani kowa na da Alƙur'ani. Kenan duk ayar da ake kanta, ka san ayar da muke kanta. In an kawo shubuha ƙarƙashin wannan aya, sai ka rubuta shubuhat. Muna ganewa? Saboda irin wannan maudu'i, idan muka ce za mu rubuta shi kaf tun daga Bakara har Nasi, sannan a koma a yi ilqa'i, zai ci shekaru da yawa. Kusan shubuha 21,000, watakila sai ka shekara 5 ko 10 kana rubutu kafin ka dawo ka ce ka yi ilqa. To shi dan kuma hatsari gare shi, son yake ka fara wani aiki ya gitto ma da kaza da kaza da kaza, sai rayuwar ta taimaka illa ma baka kare rubutun baka, balantana ka shiga cikin ilqa'i. Allah ya taimake mu. To, yanzu za mu fara ne da Suratul Baqara, alif lamin kenan. Kafin a fara da surori, sai an faɗi waɗansu abubuwa masu muhimmanci. Muna ganewa ko? Ma'ana, ba ma son a bar wani abu wanda yake da fa'ida ga mai ilmi ba a faɗa mishi shi ba. Da haka da su za mu fara, sannan sai mu fara bayani a cikin wato abin nan. Akwai littattafai guda uku da zan fara da su. An gane ko? Wanda ko can cikin Dogon Duci an ɗance wani abu kansu. Shine cewa akwai wani ilmi mai muhimmanci, sunanai ilmul munasabat. Ilmu almunasabat. Su almunasabat menene? Shine kun san Alqur'ani, Allah ya kira shi tilka ayatul kitabil hakim, dhalika natluhu alayka min alayati wadh-dhikril hakim. Shi Alqur'ani komi nashi hikima ne. To kafirai sai suka fara kawo wasu shubuhohi game da Alqur'ani, shine su nuna Suratul Fatiha da Suratul Baqara babu dacewa. An zo da sura mai aya 7, yanzu kuma a zo da mai 260 da 86, babu tsari. An kare da wannan Bakara sha'aniya, kawai sai ka ji wai an shiga cikin Ali Imrana, daga Ali Imrana sai a shiga wani abu Nisa'i, har gitse yake. Ma'ana mi suke son su ci? Jerin surorin Alkur'ani ba daidai yake ba. Na biyu, Sai su nuna maka cewa jerin ayoyin Alƙur'ani ba daidai yake ba. Kawai ana magana kan wani abu, sai a tashi a shiga kan wani abu. Muna gane wannan? To sai malamai suka tashi suka yi bincike kan ilmul munasaba. To munasaban nan kuma mafi shahara cikin ilmummukan, don suna da yawa, guda uku malamai sun ka ɗauka zuwa huɗu. Na farko, almunasabat baina suwar. In an ce almunasaba baina suwar, shine sura in ta ƙare, to surar da za ta zo bayanta menene dacewarsu? Shine almunasabat baina suwar. Mun riƙe wannan da ke ko? Imam Suyuti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin yayi littafi kan wannan, ya sanya masa suna Tanasuq ad-Durar fi Tanasubi Suwar. Tanasuqu ad-Durar fi Tanasubi Suwar. Tun daga Bakar Hannasi, ko wace sura ya nuna maka ga alaƙar dacewarta da surar da ta biyo bayanta. Mun ji wannan da ke ko? Ɗai kenan. Na biyu, sai aka samu wani malami, ko in ce wani malamin balaga na duniya, ana kiransa Ustazu Dr. Fadil Salih Samarra'i, sai ya yi littafi shi ma a cikin wannan, sai ya sa masa suna At-Tanasub Baina Suwari fil Muftatahi wal Khawatim. Ustadu Dr. Fadil Samarra'i wani babban malami ne na balaga ta Alkur'ani da kuma Larabci na ƙasar, asalin shi ɗan ƙasar Iraki ne, amma ina ganin ya koma ƙasar Dubai da zama, Imarat kenan, ina ganin can yin rasu. Asalin shi mutumin ƙasar Iraki ne, ya yi karatun ilimin nahau har ya zan doktor. Amma abin mamaki a cikin rayuwarsa, da ya tashi ba musulmi ya tashi ba, har yayi karatu, har ya je jami'a, har yayi doktora a cikin ilimin nahau, shi bai da akwai Allah ba, mulhid ne. Ana nan ana nan ya ɗauki Alƙur'ani yana karatu, sanadiyar musuluntarsa. Dibo mutum ya tashi a ƙasar Iraki, ƙasar da akwai musulunci, ya yi karatu kuma na Larabci, ba wa Ingilishi ko Faransai ba, ya yi har ya ƙari, ya kai jami'a, ya yi masters, har ya yi doktora, bai da musulunci ba, bai ma da akwai Allah ba. Amma ya ɗauki Alƙur'ani yana karantawa, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ya fara kallon balagar da ke cikinta da nahawu, ita ta ja shi hayyan musulunta. Ƙarshe kuma sai ya mai da ƙarfin shi gaba ɗaya wajen yi ma Alƙur'ani hidima. Ya yi littattafai masu muhimmanci. Kaga yana da littafi At-Ta'birul Qur'ani, wanda littafin ya yi bayanin kan balaga ta ta'biri na Alƙur'ani. Daga nan ya yi wani littafi Min Asraril Bayanil Qur'ani. Wannan shi ma littafi ne mai muhimmanci daga sirrin sanin bayanin Alkur'ani. Daga nan kuma ya wani littafi Mura'atul Maqam fi Ta'biril Qur'ani. Waɗannan littafan duk nasa su cikin bahasi. Sannan kuma ya wannan littafin da na gaya muku, At-Tanasub Baina Suwari fil Muftatahi wal Khawatim. Kuma ba su kadai ba ne, yayi ma'anin nahau na ɗai, yayi ma'anin nahau na biyu, yayi ma'anin nahau na uku, yayi ma'anin nahau na huɗu. Sannan ya zo yayi Balagatul Kalima fi Ta'biril Qur'ani, sannan yayi Ma'anil Abniya. Waɗanda duk littattafan yayi su ne kan nuna balaga ta Alqur'ani. Kaga yadda Allah yake abin sa. Mun gane wannan ko? To wannan littafin shi ma cikin shi akwai nuna alaka tsakanin surar da ta ƙare da mi surar da za ta zo. Mun riƙe wannan ilmul munasabat na farko kenan ko? Ilmul munasabat na biyu shine nuna munasaba tsakanin farkon sura da ƙarshen sura. In tabe wancan munasaba tsakanin surar da ta ƙare da surar da za ta zo. Wanga kuma na biyu, munasaba tsakanin farkon surar da aka shiga da ƙarshen surat. Ina ba ta fahimta ta. Kamar a ce munasaba tsakanin ƙetar frontier da ƙetar frontier, da munasaba tsakanin farkon frontier ta ƙasa da ƙarshen frontier ta ƙasa. Gudan duk cikin ƙasa guda ne, gudan kuma sai an ƙetara. Ban sani ko mun gane ba. To wannan munasaba kenan, farkon sura da ƙarshen sura, wancan kuma ƙarshen sura da surar da za ta zo bayanta. Mun gane wannan da kyau? To sai kuma wani ilmul munasabat na uku, wanda shi ma yana da yawa ƙwarai, wanda shi ne ake fitar da shubha kusan 6,000 da yan kai akan shi.
Shine munasaba tsakanin ayoyin Alqur'ani. Munasaba tsakanin ayoyin Alqur'ani, duk aya in ta wuce me alakata da aya? Saboda Turawa akwai abin da ake kira at-tafsirul mawdu'i, ka riƙe shi, ɗaya ne daga cikin manahij na tafsir. Akwai tafsirul mawdi'i, akwai mawdu'i. Intabe, mawdi'i shine a fassara aya sannan a je aya ta gaba. Mawdu'i shine a tattaro ayoyin da suke da alaka da mas'ala sai a fitar da tafsirin su. Ka karanta wani littafi, at-tafsirul mawdu'i na Ustad Dr. Mustafa Muslim. Akwai kuma at-tafsirul mawdu'i na Abdurrahman Shuwani. An rubuta littattafai da dama kan haka, amma waɗannan guda biyu sun fi samun, kamar ɗalibin ilimi ya fi samun gane inda aka sama gaba. Wallahu alam. To a nan munasaba tsakanin aya da aya, muna ganewa ko? Turawa kansu sun yi littattafai akan at-tafsirul mawdu'i. Akwai wani mustashrik ana kiran shi, na mance farkon sunan shi, amma ƙarshe Lambo ɗin nan yayi at-tafsirul mawdu'i. Malamai sai suka ce ayi hattara, yana daga cikin, tun da shi ba musulmi ba ne, yana daga cikin manufofinsu nuna Alkur'ani a hargitse yake. Kenan can aya tana wancan wuri, can wancan aya tana can wuri, an haɗa su, kenan Qur'ani ma ba daidai yake ba, kawai hargitse yake, kai na zaka ƙoƙari ka haɗa shi. Amma sun manta akwai hikima ta aya tsakanin aya da aya da hikima ta maudu'i. Mun gane wannan da kyau? To shassa kenan duk lokacin da za a faɗi munasaba tsakanin aya da aya, raddi ne akan shubhar cewa babu munasaba tsakanin ayoyi. Kaga shubha 6330 da abin nan. Sannan kuma qira'at na Alqur'ani, duk lokacin da za a warware wata shubha tsakanin qira'a da qira'a, nan ma akwai shubha, ko qira'a mutawatira bainal mutawatiraini, ko bainal mutawatira wa shadda. Shi yasa wannan ilimin na shubhat kin wato faɗi gare shi ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu. Tau, su kuma munasaba tsakanin aya da aya, zan baka littafi biyu in dai zaka same su da sun wadatar da kai. Shine wato akwai wani littafi, Ar-Rabt wa Tanasub baina Ayatil Qur'anil Karim na I'dad Muhammad Sayyid Madi da Dadun. Sai kuma wani littafi, At-Tanasub bainal Ayat, Faiz bin Sayyaf As-Suraih. Waɗanga guda biyu inda zaka same su da sun wadatar da kai da littafan ilmul munasabat ta fuskar ayoyin Alqur'ani. Saboda kowanne daga cikinsu ya yi amfani da littattafan da magabata suka rubuta, da wanda ya rubuta kan ilmul munasabat irin su Imamul Biqa'i, Nuzamud Durar, ko kuma wanda a'a sun bi littattafan tafsiri ne daban-daban. Duk inda wani malami ya kawo munasaba sai su kawo tun farko har ƙarshe. To amma wannan na Sayyid Madi, Muhammad Sayyid Madi, mujalladi uku ne, kuma ana samun shi bai da tsada sosai, bai wuce jika 15 zuwa 16, 17, 20. Shi ko wanga At-Tanasub Bainal Ayat, shi nan ma ba a cika samun shi ba sai Saudiya, na Faiz bin Sayyaf Suraih, kusan jika mujalladi 6 ne, jika 75 yake. Hau bai da tsada, ko ba haka ba? Akwai wani littafi, Tafsirul Mawdu'i li Nukhbatin min al-Ulama, bugun Jami'atu Shariqa, jika 150 yake. An gane ko? Eh, akwai littafin da sun kafi haka. Matsalar mu wani lokaci kai ɗalibin ilimi da mai wa'azi baka da hali, kuma ma al'umma mu bata san hikima a yi maktaba ba don malamai su rinka zuwa suna bincike, ko kuma ba mu san muhimmancin malamai ba da masu wa'azi. Yanzu a ƙasar Saudiya zaka iske wani malami in ya same ka, in ya san ɗalibi kake, sai tambaye ka wani littafi da wani littafi kake buƙata. Wallahi sai ma littafin da sun kai na miliyan 2 ya baka kyauta. Saboda ba a malami ba, soja bai zuwa yaƙi bai da bindiga, malami bai zuwa wajen wa'azi babu littattafai. Muna ganewa? To mu ne muke ganin tsadar littattafai saboda wani lokacin da yanayin da muke ciki. Alal aqal a samu wani hidda wani katsan metar kare ko sisan metar kare ya gina maktaba, a sa littattafai, malamai su rinka zuwa suna karatu. In kana da bincike ko khutba sai ka je can, in ma ba a sai maka an ka baka ba. Amma mu nan kai zaka je kai karatun, kai zaka nemo ilimin ka, kai zaka nemi abin da zaka ci da iyalinka, kuma kai zaka je ka nemo kuɗin da zaka sayar littattafai. In wani malami na da hali, wani bai da. Allah ya taimake mu. Tawo don haka inda za mu haɗa kuɗin waɗansu littattafai wurin ga ai da yalla sai in ka tambaya a duniya ka ji haka ɗan sannan ka yadda. Eh, akwai wani littafi yanzu aka buga shi, bai jima da aka buga shi ba. Ina ganin suna kiran shi abin da mawsu'atu tafsirul, ina ganin at-tafsirul muyassar ne ko at-tafsirul ash-shamil, naman ce dai. Zai kai mujalladi kusan 150. Abinda ake saida shi jika 450 zuwa jika 500. To ka gani? Aka kace mutum ya hidda jika 500 almajiri, kaga ai akwai matsala. Ko ba haka ba? Jika 500, haba malam. A gani jika 500 ai aiki na, kuɗin sadaki na. Eh, bari mu haɗe gaskiya. Ta Allah ya taimake mu. Da haka dai ko baka samu su damar sayan littafi ka san dai akwai shi a duniya. To yanzu inda za mu fara shine munasaba tsakanin surar da ta ƙare da surar da za ta zo. Munasaba baina iftitahil khatimati sura wa muftatahil ukhra. Tunda yanzu Fatiha ta ƙare, wace sura za mu shiga? Bakara. Sai mu zo cikin littafin Imam Suyuti Tanasuq ad-Durar, don shi ya kawo munasaba. Menene munasabar Bakara da kuma Fatiha? Shi za mu bayani. Kuma shi ma Ustadu Dr. Fadl Samarra'i littafin shi biyu ya hada, yayi munasaba tsakanin sura da sura, kuma yayi munasaba tsakanin farkon sura da ƙarshen sura. Don za mu fara da wancan din na munasaba tsakanin Fatiha da Bakara. Imamu Suyuti ya ce a cikin littafin Tanasuq ad-Durar, kafin ma wannan abin da kamata mu fara da shi, Suratul Baqara ita ce sura ta biyu a tartibul mushafi. Kun san Alqur'ani sabkashi daban, kuma jeranta surorin shi da ayoyin shi daban. Sura ta farko da ta fara sauka Iqra, kuma nan Fatiha an ka kawo ita, sai ka ta yi can ƙarshe ƙarshen Qur'ani ba za ka same ta. Don ka gane tartibin sauka daban, tartibin mushafi daban. To Suratul Baqara at-tartibul mushafi ita ce sura ta biyu. At-tartibun nuzuli, wanda har yanzu malaman tafsiri da ulumul Qur'an suna tattaunawa, saboda babu hadisi mubasharatan ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma akwai athar wanda riwaya ce guda huɗu in ban manta ba, su ne aka samu na tartibus suwar. An gane ko? In ka diba cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, Imam Suyuti ya kawo riwaya kusan guda biyu in ban manta ba, ko guda uku. An gane ko? Ko suna cewa ina ganin riwaya bakwai ne. To shine sai su haɗe tartib nuzul as-sura. Suka ce in ka diba ita ce sura ta wato 87 da sauka. Ita ta 87 da sauka. Kaga kasancewa ta an jeranta ta cikin Alkur'ani daban, lokacin saukarta daban. الترتيب المصحفي هي الثانية، الترتيب النزولي هي السورة 87. Mun ji wannan da kyau. Suratul Baqara adadin kalimominta, kalima nawa take da su? Sun kace tana da kalima 6,144. In an ce kalima, fi'ili da kalima da suna, banda fi da ila ba a sa su ciki ba. Kalima zan sake maimaitawa, 6,144. A rubuta adadin haruffanta, tana da harufa 25,613. 25,613. Mun manta ma a can Dogon Duci mun ba da adadi biyu guda kuskure ne na 256,000. Kenan kalimomin ta 6144 kalimat, adadul kalimat, adadul huruf 25,613. Wani bi sai an sa turancin nan don in kai ta hudi da yarurrukan mu ba mutum bai ganewa, ko ba haka ba? Amma da an hudi nasu directement mutum yana ganewa, saboda ba laihinmu ba ne, tasirin su ne. Yanzu in an ka ce maka faɗi sunan wani abu da ya langadin ka baka iya faɗi, sai wanda a ƙauye. Me ya sunan taga da Zabarmanci? Fenetar. Haba malam, haba malam, a dai gyara. Eh, to kaji waɗanda sun kasan sunanta, sai wanda ya rayu can cikin ƙauye san sunanta na asali. Kuma wannan ba Zabarmanci ɗaya ba, dole lank duk inda bature je sai ya aji guba. Tawo a rubuta ko Suratul Baqara, waɗanda al-ma'lumatul asasiyya ake kiransu, kamar kafin ka shiga cikin sura kawai sai kai bayani, ita ce ta kaza a cikin Alqur'ani, a tsarin jerin surorin Alqur'ani, ita ce ta kaza a namba ta sauka, adadin kalmomin ta kaza, adadin haruffan ta kaza, sannan kuma tana da ayoyi 286.
Kaga daga nan an samu al-ma'lumatul asasiyya. Mutai ko? To, Imamu Suyuti mi ya ce cikin Tanasuqud Durar? Yace qala ba'dul a'imma, sashen malamai ya ce tadammanat suratul Fatiha, suratul Fatiha ta kumshi al-iqrara bir rububiyya, tabbatar da rububiyya ta Allah, kasancewa Allah al-khaliqu al-maliku al-mudabbir, waliltija'i ilaiha fi dinil Islam. Sannan ta kumshi neman kariya, mafaka ga shari'a, shine ka koma zuwa ga addinin Musulunci, domin ka ce ihdinas siratal mustaqim. Wasiyanati an dinil Yahudi wan Nasara, kuma ka nemi kariya daga addinin Yahudawa da Nasara, domin an ce ghairil maghdubi alaihim, hadithi ya nuna al maghdubi alaihim su ne al yahud, Yahudawa, wal dallin su ne wato Nasara. Amma ba ana yin su kadai ake nufi ba. Yahudawa Allah ya fushi da su saboda suna da ilimi, ingantaccen ilimi, amma ba su aiki da shi. Su kuma Kiristoci ba sa aiki da ilimin su, jahilci yayi yawa, shi yasa an kira su ad-dallin. Amma duk kafiri Allah ya yi hushi da shi, ko da Kirista ne, sannan kuma duk ba Yahude batacce ne tunda ya kauce ma hanyar Allah. Sai dai kowanne an hankalta ma sifar da ta hi intibaqi akan shi ne. Wa suratul Baqara, ita ko suratul Baqara tadammanat qawa'id ad-din, ta kumshi ka'idodin addini, abubuwan da aka gina addini a kansu. An gane ko? Wa Ala Imran, ita ko suratu Ali Imran ko wa Alu Imran mukammilatun li maqsudiha, tana cika abin da Bakara ta zo da shi. Kaji alaka tsakankanin su, bari ka ji. Sai ya ce fal baqaratu bi manzilati iqamati dalil ala al hukm. Ita suratul Baqara da ta zo bayan Fatiha kamar tana zama ba da hujja da dalili. Ba an ce ihdinas siratal mustaqim ba, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya ba, an ce musulunci shine daidai ba? To kamar wani ya ce a'a, me yake nuna addinin musulunci shine daidai? To sai an ka kawo Bakara an ka fayyace maka musuluncin yadda yake. Yace wa Alu Imran bi manzilatil jawab an shubuhatil khusum, ita ko Ali Imran tana matsayin ba da amsa ga mai jayayya. Yace wa li hadha warada fiha kathirun min al-mutashabih lima tamassaka bihi an-nasara. Shi yasa cikin suratu Ali Imran galibi zaka ga ana raddi ga Kristoci da shubuhohin da suka riki. Kenan Fatiha ta yi bayanin tauhidi, iyyaka na'bud, kuma ta yi bayanin ibada, na'budu, ta yi bayanin musulunci, ta yi bayanin jama'a guda biyu nagari ‘yan aljanna, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bakara ta zo ta bayyana tauhidi yadda yake, ta bayyana bayani kan rukunan musulunci, ta bayyana sifofin waɗanda suka yi imanin nan, alladhina an'amta alaihim su ne almuttaqina, su ne alladhina amanu, duk ta faɗi aikin su da sifofin su. Sannan ta faɗi waɗanda Allah ya wushi da su, almaghdubi alaihim waddalin, batattu su ne kafirai da munafikai da kafirai, dama duk su ne, da kuma sifofinsu da ayyukansu, da kuma makomar 'yan aljanna waɗanda sun kai imani, almuttaqina da al'amta alaihim, da kuma makomar 'yan wuta. Shikenan. Sai ita ko Ali Imran ta zo, wani zai iya cewa bai yarda da musulunci shine gaskiya ba, bai yarda da cewa masu imani su ne akan gaskiya ba. Sai Ali Imran ta zo ita ko ta yi ba shi amsa. Kaji alaka tsakanin Fatiha da Bakara da kuma Ali Imran. Shi yasa waɗanda suke ganin kamar wani tsare-tsare, kun san Turawa suna da wani abu, sai su koya maka cikin ilimin su. Yanzu in ka kamar cikin literature ko philosophy yadda ake developing wani term, sai ka sa tsammanin nasu ne, alhali muna da shi cikin musulunci. Sun zo sun kwashe, sun sace, sun gyara shi da yaren su, shikenan an barka. Sai ka ga professor na français, littérature française, ko kuma professeur na philosophie ya iya developing theme, ya iya tsara shi da wani conclusion da wani waye. Duk cikin musulunci akwai su, kuma daga musuluncin sun ka ɗauke su. Wani zai iya zuwa ce kai malla, yanzu ka zo ka ce mu da nasaruna sun ka sace irin wanga abu daga musulmi. Baka karanta tarihi ba. Ka tai ka karanta tarihin musulunci.
Musulunci ya yi shugabanci a Europe shekara 857, musulmi sun kai suna mulkin Turai. Kaji malam ya ba da Andalus. Ka ka karanta l'histoire de l'islam en Andalousie, rubuta cikin Google. Langue officielle larabci ne a Turai. Langue scientifique larabci ne a Turai. Duk wanga mathematics da ka gani da algebra da larabci ne an ka koya mana saro su. Faransai, Spain sun kai zuwa musulmi suna mulki sun ka koyi mathematics. Ingila nan sun ka zo sun ka koya. Da suna can suna ta yaƙe suna kashe juna da 'yan Protestant da 'yan Catholic. Sai da sun ka sace duk wannan ilimin sun ka zo sun ka yaƙi daular musulunci suka ruguza ta. In ka karanta tarihi duk zaka ga wannan. Ka karanta encyclopedia ta Fuad Sezgin, ka rubuta shi Fuad Sezgin, encyclopedia ta shi term kusan 35,000 da ake amfani da su na ilimin Turai don da musulmi na. Ta yi ka karanta ka gani. To dan tsakura muku na muka yi ba karatun da muka yi na ba. Dawo, saboda in kan faɗa wani magana wani yana cewa kai wannan kaji wai wani saru ga musulmi na son ka ɗauka. Ku dai komai ku ce ga musulunci, a'a ba ƙarya muke musu ba. Ba dan muna son mu yi musu ƙarya ba ne. Ko Christophe Colomb da ya gano ƙasa Amerika da geography ta musulmi ya aiki. Saboda lokacin babu wani ilimin geography a duniya irin na musulmi a Spain. Kuma ka tambaya da ina ya tashi. Da Turai ne ya tashi, ilimin wa ya ɗauka can ga musulmi. Amma yanzu an todo ana ci mana karatun Boko Haram na ai geography nan haramta. Eh shi na haza. Kawai ana son a wawaitar da hankalin ka ɗauke ka baka san abin da kake yi ba. Allah ya kyauta. Da aka karanta tarihin musulunci ko da kaɗan na yana da amfani ga malami mai da'awa ya san yadda zai yi raddi ga mutumin da yake yana da mummunar fahimta, ba nan cin mutuncin wani ba. Muna gane wannan da kyau ko? To Allah ya taimake mu. Kun ji abin da wato malamai suka kawo game da alaƙa tsakanin wato Fatiha da kuma wato Bakara da Ali Imrana. Amma za mu dawo cikin littafin Fadl Samarra'i tun da na ce muku shi ma ya yi bayani kan wannan. Saboda ka ji shi kuma me ya ce alaka tsakanin waccan sura da waccan sura. Ustazu Dr. Fadl Samarra'i a cikin wannan littafin nashi sai ka duba ɓangare biyu ne, munasaba tsakanin surar da ta wuce da wadda za ta zo, kafin mu zo munasaba tsakanin farkon sura da ƙarshen sura. An gane ko? Sai yake cewa a farkon wannan sura sansenka safa ta 105, 105, yawwa, munasaba tsakanin Fatiha da kuma abin nan Fatiha da Bakara. Ustadu Doktor ya ce ba sai na karanta larabcin ba ma da gaugawa saboda mu samu amfanuwa da lokaci. Ya ce farkon Fatiha Allah ya ambaci mutane guda wato mukallafin waɗanda an ka ɗora ma hukunci da shari'a. Su ne waɗanda Allah ya ni'ima a kansu, ma'ana wanda sun kabi tafarkin Allah kenan, da waɗanda Allah ya hushi da su da kuma batattu, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Farkon Bakara sai an ka fara bayani kansu. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Al muttaqina su ne alladhina an'ama Allahu alaihim. Daga nan sai an ka zo zuwa ga al maghdubi alaihim waladdallin, waɗanda Allah ya hushi da su da batattu. Mun ce kan Kiristoci da Yahudawa, amma duk mutumin da yake ba musulmi ba kafiri, Allah ya hushi da shi kuma batacce ne. To su ne innal ladhina kafaru sawa'un alaihim. Kaga an yi magana kansu. Sai munafiqai, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, ya ce wa haula'i humul maghdubu alaihim wad-dallun. Shikenan abin da an ka kare bayani can shine aka fara da shi. Malamai ba su yi bacci ba. To yanzu mun samu ɗaya, sauran ɗaya shine yanzu wanda ya muna saura. To menene alaka tsakanin farkon Bakara da ƙarshen Bakara? Yanzu mun yi bayani ne tsakanin Fatiha, ƙarshen Fatiha da farkon Bakara. To yanzu menene munasaba tsakanin farkon Bakara da ƙarshen Bakara? Ilmul munasabat. Yasa dole wallahi karatu in dai gaugawa za a yi ba za a gane inda an ka sama gaba ba. Wannan gaugawa da muke yi tana samu muna barin abubuwa masu yawa. A gani tunda sun iya bincike da wani abu sai a ce ai nan ba a ce kaza ba, nan an ce kaza. To in ka san irin waɗannan zai ga duk wani makaryaci bai iya zo maka. Balaga ta Alqur'ani kenan. Mu ko muna wasa da balaga ta Alqur'ani, paske sanin balaga ta Alqur'ani, ai Alqur'ani da larabci ya sauka.
Ɓangaren fassara daban, ɓangaren in matsala ta taso a san yadda za a yi da ita daban. Duk mutumin da bai shirya ma matsala, to in ta zo mai sai ta hirkitar da shi. Kaga wanda ga tunanin duniya ta tahi 100% babu matsala, to bambanci shi da mahaukaci kaɗan ne. Billahi labi. Ita duniya ka gode ma Allah, kuma duk abin da Allah ya baka ka gode, amma ka san akwai jarabawa. Shi yasa duk mutumin da bai da akwai jarabawa ba, to ta inda duk duniya ka ta inda babu jarabawa babu. Waɗanda Allah ya fi so ya fi ƙauna su ne annaba, kuma Allah ya jarabe su. Da haka da kaga mutum bai da jarabawa ba, to kai mai nasiha ka aza shi bisa ga hanya mai kyau. Dalilin da yasa da wani bai iya zama kowace ƙasa, bai iya yin kowace sana'a, saboda bai da hankuri. Duk sana'ar da ka ta yi duniya, in ka zo sai ka ji an ce sai hankuri. Kakka sa tsammani akwai wata sana'a wadda ko mutum ko yayi sana'a ya zan biloniya cikin ta, in ka tambaye shi ya wannan sana'a sai ce ba sai an yi hankuri. Ka tai in kana so, shi mai kuɗi ma zai faɗa ma hanyar da zaka samu kuɗi. Al-Baqara, Imam Suyuti sai yi littafi a cikin wannan ilimin munasaba tsakanin farkon sura da ƙarshen sura. Shi ma littafi yayi masa, sunan littafin Marasidul Matali' fi Tanasubil Maqati'i wal Matali'. Kaji sunan littafin, gashi kana gani, ka yi ƙoƙari ka same shi cikin internet akwai shi. In ma baka same shi nan ba, kawai ka tura a buga maka shi. Ka tura Najeriya, masu buga wani littattafan nan da naira sai a bugo maka, bai da matsa da dai littafi mujalladi guda ne. Imamu Suyuti sai ya ce Al-Baqara, qala al-Asfahani, wani malami ya ce ma Asfahani, wafaqa akhiruha awwalaha, farkon Bakara ya dace da ƙarshenta, min zikri awsafil mu'minin, an ambanci sifofin muminai, thumma al-isharati ila wasfil kafirin, sannan an kai ishara nuni zuwa ga sifofin kafirai. Kaga farkon Bakara, الذين يؤمنون بالالف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب، masu imani kenan. Sannan aka ce innal ladhina kafaru sawa'un alaihim, ko ba karan ba ne. Ƙarshen Bakara sai an ka ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun, kaji waɗancan masu imanin nan. Sannan an ka ce wato anta maulana fansurna alal qaumil kafirin innal ladhina kafaru sawa'un alaihim. Akwai munasaba ko babu? Ka gani, in ka samu irin waɗannan littattafan za su taimaka maka ka bayyana balaga ta Alƙur'ani, a gane Ƙur'anin nan ba maganar ɗan adam bace. Ustazu Dr. Fadl Samarra'i shi ma a ɓangaren wannan ilimin na dacewa tsakanin farkon sura da ƙarshen sura, dama na ce muku littafi biyu ne a cikin littafi guda, ya yi mishi alƙismul awwal da alƙismul Thani. Da ya zo farkon Bakara sai ya ce farkon Bakara an amfaci masu imani da imani da abin da Allah ya saukar farko da ƙarshe, sai an ka ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Wato ilmul munasaba, wani lokacin ana iya samun munasaba fiye da ɗaya. Dibo shi abin da ya kalla cikakken imani, ba imani ɗaya ya ce ba. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik, kaga duka sai an yi imani da su. To kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi, bai ce wa kitabihi ba. Sannan ya ce kuma abin nan a cikin farkon suratul Baqara an ce fi awwali sura annahum yu'minuna bil ghaib, sun yi imani da gaibi. Wa fi akhiriha kuma an ce an yi imani kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kaga mala'iku gaibi ne. Na fata ana fahimta ta. Yace sannan an kai zancen kafirai, innal ladina kafaru sawa'un alaihim, sannan kuma an kace fansurna alal qaumil kafirin. Shikenan kaga munasaba ta bayyana. Yanzu da baka san irin waɗannan littattafan ba an kai ma wannan tambaya, alal akalla dole sai ka binciki, don in ka ce ka ba da amsa kai tsaye, wallahi kana iya kwabota, kana iya kwabota. Don haka ilimi ba rigima ba ne, hujja ce da dalili. Mun ji wannan. To yanzu kaga yanzu dai an ka kare abin da ya kamata a faɗa farkon sura. An faɗi sunan surar, an faɗi adadin ayoyinta, an faɗi adadin kalimominta, an faɗi adadin haruffanta. Mun gane ko? Sannan an faɗi munasabar ƙarshenta da farkonta da surar da ta gabata. Kuma yanzu an faɗi munasaba tsakanin farkon surar da ƙarshen surar. Yanzu daga nan sai a shiga cikin sura. Saboda Allah mutum nawa gatsiya shi kashe ne, shi kashe lokacin shi irin wannan aiki. Kaga duk surorin Qur'ani ya kamata kai musu haka. An ka ce kai hakan ga an baka aiki. To ka ji littattafai dai na baka masu taimaka maka. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Shi yasa manya-manyan malaman da suke ma Alqur'ani hidima, in ka ga wasu littattafai nasu sai ka ji tsoro, sai ka ji tsoro.
Ibn Ashur mai bayanin balaga ta Alqur'ani, at-Tahrir wa Tanwir, mujalladi 12 ya rubuta, tab'a Tunisiyya, mujalladi 12 manya. Akwai mujalladin da ya kai safha 700 da wani abu, wani ya kai 600 da wani abu. Sai da ya shekara 39 a malami mai karantarwa, duk da yake na rubuce-rubuce, amma Qur'ani bai yarda, kaɗan yake rubutawa. Shekara 39 yi sannan ya ƙara rubuta littafin shi. Malami ne na ƙasar Tunis. To ka gani, kai da ka ɗan fara rubutu kwana biyu shikenan ka ce ka kai. Ina ka kai, malam? Tsaya ma har kai karatu mai kyau, kana da masadir da maraji. Ba yawan rubutu ba, ba yawan naƙal ba, ma'lumat ƙibar su ake kallo, ba kasratin su ba. Mu ko yanzu abin da mutane suke so dai ai ta kwasowa. In dai ta kwasowa na za ka yi, sai kai ta kwasowa abin da yake mai kyau da wanda bai da kyau. Allah ya taimake mu. Tau, yanzu sai mu shiga cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara ta buɗe da haruffa alif lam mim, ko ba haka nan ba ne? Haruffa ne guda uku. To menene shubha tsakankanin waɗannan haruffa? Masu ƙiyayya da Alqur'ani, kadiba cikin wani littafi da ake ce ma Subuhatun Haulal Islam, Dr. Muhammad Imada, daga safha ta 27 da bakwai zuwa ta 33, 27 33. Sannan akwai wani littafi ana kiran shi Ar-Rududul Muskita, gashi nan, Ar-Rududul Muskita, jam'u wa tasnif Abu Abdullah, an gane ko? Sannan kuma akwai wani littafi, abin nan sunansa Ar-Rududul Muskita, Raddu Iftira'atul Munassirin, an gane ko? Shi ko daga safha ta 226 zuwa 228, 226 228. Sannan akwai wani littafi Haqa'iqul Islam fi Muwajahati Shubuhatil Mushakkikin, daga safha ta 11 zuwa 36 zuwa 41 zuwa 53, kenan 11 36 41 53. Duka me za ka gani cikin waɗannan wuraren? Shine suna cewa misali waɗannan raddu iftira'atul, a shi wancan ma na ƙarshen ba wannan shubha ɗin bace. Waɗanda dai na kwaɗi dukkan su an kawo shubha kan miye dalilin waɗannan haruffa, alif lam mim, alif lam mim, alif lam mim. Sai a ce ba su da fa'ida, ba su da ma'ana. Babban mashigar da sun ka samu shine in malamai sun ka zo, galibi za a ce maka Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah shine sa abin da yake nufi, sai a yi gaba. Kaga sai sun ka ce kenan cikin Qur'ani akwai abin da bai da ma'ana. Ɗai kenan. Na biyu, to me dalilin kawo su? Dalilin da yasa malamai suke ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, saboda ba a samu hadisi ba ingantacce marfu'i har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan ma'anarsu, ba a samu ba. Amma an samu athar daga sahabbai na ijtihadin fassararsu. Kadiba cikin tafsiri na Ibn Jarir at-Tabari ƙarƙashin wannan wuri, kadiba cikin tafsiri na Imam al-Qurtubi, kai kadiba ma musamman cikin Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'an bil Qur'an a cikin Suratu Hud, farkon Suratu Hud, kuma kadiba cikin tafsirin At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur ƙarƙashin wannan aya, sai da ya kawo magana ɗai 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 har magana 21. Amma dai a ƙarshe abin da an ka fifita da shi shine waɗannan haruffan ba su da ma'ana, domin letter ce, letter ba ta ba da ma'ana. Ba a cewa letter A tana da ma'ana a Faransanci. A, B, C, D, E, F, G, H bai da wani ma'ana. A, B, C, D sai dai a ce maka harafi ne wanda da shi ake haɗawa a yi magana. Muna gane wannan? To tun da haka nan ne, to don me cikin Ƙur'ani an ka kawo su? Wata rana irin wannan tambaya za ta iya zo maka, kuma ana jiran ka ba da amsa. Kakka ce a'a, mu duk abin da a cikin Qur'ani mun yarda da shi, ba wani kafiri wanda zai muna barazana. Wannan ba hujja bace. Dan shi wanda bai yi imani ba son ya kai ka bashi amsa ya gamsu ya shiga musulunci. To sai malamai suka kawo maganganu daban-daban. Zan duba in ga magana wadda za mu kawowa. Za ku gani duk ciki a ce wasu sun ce sunayen Allah ne, alif lam mim, alif Allahu, lam al-latifu. Wasu ce sunayen mala'iku ne, wasu su ce sunayen abin nan ne alqur'ani, wasu ce sunayen surorin ne. Duk dai ijtihadat ne, ba mun rena maganganun malamai ba, amma su malamai ra'ayin da suka fi fita da shi Ar-ra'yur rajih bainal aqwal shine cewa waɗannan haruffan ana kiransu al-huruful muqatta'a, kamar yadda al-Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya tafi akan haka, da Sheikh Ibn Kathir, abin Ibn Kathir, da kuma al-Sheikh Muhammad al-Amin Shanqiti da sauran malamai. Waɗannan haruffa laysa laha ma'nan, inji Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin, walakin laha maghzan. Rike wannan magana da kyau. Laysa laha ma'nan walakin laha maghzan. Magzan, mimun, ghainun, zayun, alif mai kamar yawon, shine maghzan. Maghzan ba yaƙi ake nufi ba, ba daga gazuwa ba ne. Maghzan ana nufin maqsad wa hadaf. Waɗannan harufa ba su da ma'ana, amma suna da manufa da dalilin da yasa aka kawo su. Muna ji ko? Suna da mi? Manufa da ta sa aka kawo su. Kaga magana ce wadda sai an warware ta. Ƴan qur'aniyuna sun ka to sun ka ce wai kaji an ce ba su da ma'ana, mu mun san ma'anar su. Kai kaji hawa. Shi wanda bai rayu ba lokacin da qur'anin yake sabka, shi ya san ma'anar su. An ka ce to mi an ma'anar su? Ce al-ramaja aya. Ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Yace ku saurara, Allah yana magana. Wai ka ji fasara alif lam mim? Bismillahir rahmanir rahim. Mim. Ku saurara, Allah yana magana. Wai ka ji duk fasara waɗanda harufa, ku saurara, Allah yana magana. Saboda shi tunda an ce Allahu a'lamu bi muradihi, shi ya so sai ya kutsa ya gwadi gwaninta. An gane ko? To da haka Allah ya muna mai kyau. Menene maghza? Mun ji an ce ba su da ma'ana, menene maghza? Sai waɗannan malaman da suka tafi kan wannan ra'ayi suka tafi cewa, riƙe da kyau, shine Larabawa sun kalubalanci manza Allah sallallahu alaihi wa sallam, sun ce Alqur'ani shi ya kirkira shi, shi ko ya kalubalance su cewa Alqur'ani magana Allah ce. Haka ne ko ba haka ba? To ya ku Larabawa, ga surori wasu daga cikin surorin Alqur'ani sun buɗe da waɗannan haruffan waɗanda da su ne ake haɗawa a yi yaren Larabcin, alifun da lamun da mimun da ba'un da ta'un da sa'un da kaza da kaza da kaza. To ku haɗa waɗannan haruffan ku kawo irin Alƙur'ani. Shi yasa duk in sura ta buɗe da waɗannan haruffan sun ka ce ana ishara zuwa ga Alƙur'ani ko sabka Alƙur'ani. Dibo alif lam mim, ba mu ji haruffan ba, zalikal kitabu, ishara ila alqur'an. Alif lam mim, الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب. ألف لام ميم صاد، أعرف هنا، كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه. سورة الرعد، ألف لام ميم را، تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Suratu misali Hamim, waɗancan guda bakwai, alu Hamim ko alhawamim, yadda malamai suke cewa Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim, Hamim wal kitabil mubin, Hamim wal kitabil mubin, Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil Hakim. Haka da yake tafiya. Duk inda ka ji an faɗi waɗannan haruffa sai a kawo zancen Alƙur'ani, in kun isa ku kawo shi. Kaji almaghza. Sai malamai sun kace amma akwai sura huɗu cikin ƙur'ani su kaɗai ne da an ka kawo waɗannan harufa ba an ɓace Alƙur'ani ba, ko ba a yi ishara zuwa ga Alƙur'ani ba. Sai sun kace to wannan alhukmu alal ghalib. Wasu malamai suka ce a'a, ba zancen hukuma alal ghalib ba ne, ƙarshen surorin an ambaci Alƙur'ani, ma'ana waɗancan da farko da ƙarshe duk an faɗa, amma waɗannan ƙarshen ƙur'ani sai da an kabar su suna jin daɗi kamar nan ba za a faɗa ba. Waɗanne surori ne? Sura ta farko Suratu Maryam, sura ta biyu Suratul Ankabut, sura ta uku Suratul Rum, sura ta huɗu Suratul Qalam. Kaga Suratu Maryam, kaf ha ya ayin sad, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, ba ai isharar zuwa ga Alqur'ani ba.
Sura ta biyu, suratul Ankabut, alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sura ta uku, suratul Rum, alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Sura ta huɗu ita ce suratul Qalam, nun wal qalami wama yasturun. Shikenan sun ka ce to ai ƙarshen sun ambaci Alqur'ani. Suratu Maryam ai an ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Alqur'ani ne. Ita ko suratul Ankabut, wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbih qul innamal ayatu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim. Ita ko suratul Rum, wa laqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal wa la in ji'tahum bi ayatin la yaqulanna alladhina kafaru in antum illa mubtilun. Ita ko suratul Qalam an ce ƙarshen ta wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Sai wasu malamai sun ce a'a, mu surorin da ma da kun ce huɗu na, mu a wajen mu uku ne. Dan ita suratul Qalam an ambaci Alqur'ani. Ina an ka ambaci Alqur'ani? Sun ka ce Allah ya ce nun wal qalami wama yasturun. Allah ya rantsuwa da alkalami da abin da ake rubutawa. In ba mun ce masu rubuta Qur'ani, kaga Qur'ani ya zo. In ba mun ce Allah ya rantsuwa da masu rubutu, to shi Alqur'ani yana daga cikin abin da ake rubutawa. Da haka kira an yi ishara zuwa ga Alqur'ani. Sai an ka ce to su sura uku fa, wasu ka ce to ƙarshen su, wasu ka ce kai banda ma ƙarshen su, farkon da ba a ambata ba akwai hikima. Sun ka ce lokaci a duniya kala uku ne: présent, passé, futur. Ko ba kanan ba ne? Madi da hadir da almustaqbal, ba min nahiyar nahawiyya ba, ko ba kanan ba ne? Ga wani ce a'a, madi da fi'ili amri da an gane ko da kuma mudari. Wasu kuma kenan sai ya zamanto passé, past da English abin da ya wuce, present abin da ake ciki yanzu, future kuma future, duk dai ana tare. Dama dan jimma na da dan jimmai. Mun gane ko? Sai suka ce ita suratu Maryam tana magana ne akan abin da yake madi. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, kaga abin da ya wuce na. Ita ko suratul Ankabut tana bayani ne akan alhal, domin ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kaga in kana duniya sai ka san hujjar baka tana tare da kai. Ita ko suratul Rum ta yi bayanin al-mustaqbal, alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Dama kuma za su yi rinjaye, dama Qur'ani ya ba da wato labari abin da zai zo gaba. Kenan al-ijaz al-ikhbari fil Qur'an, akwai al-ijaz fil ikhbar an al-madi ko an al-hadir al-mughayyab an al-insan ko an al-mustaqbal. Shikenan don an gami. To kaji hikima ta kawo waɗannan surori, waɗannan kalimomi ko in ce haruffa a farkon Alkur'ani. In tabe shubha ta biyu shine akwai waɗanda sun ka fitar da lokacin da za a tashin alkiyama da waɗannan haruffa. Kun san waɗannan haruffa ana amfani da su wajen lissafi. Ana amfani da su a wajen lissafi. Menene lissafi? Shine muna amfani da haruffa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Haka ne ko ba haka ba? Wanda in ka dibi tarihi, mu abin da muka ɗauka numero 1 2 3 na Turawa ne, na Ingila da na mi da na France. Shi ko akwai wani rubutu wanda muke amfani da shi na Larabci 1 2 3 4 5, wannan wanda ake amfani da shi wahid ithnain thalatha. Cikin tarihi da an kai bincike, waɗannan 1 2 3 4 na Larabci da muke amfani da su asali ba na Larabci ba ne, na ƙasar Indiya ne. Waɗanga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 wanda muke, waɗanda Tura suke rubutu da su, na musulmi ne. Ta yi ka duba gani, su Turawa nasu na asali ba irin waɗannan ba ne. Na asali na Turawa za ku ga ana amfani da su cikin kitabatu tarih. 1 a rubuta 1, 2 a yi biyu, 3 a yi uku. To waɗannan su ne an na asali na Turawa. Hamman ma za ga akwai wanda adda irin wannan. Su ne nasu, saboda a cikin tarihi da su suke rubutawa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na musulunci ne. To shi yasa muke gaya muku satar da an kai ba ƴar karama bace. Muna gane wannan? To a Larabci akwai lokacin da ba aiki da waɗannan nimero, sai ai aiki da huruf a ba ta sa, wanda ake ce ma abajada. Zaka ji ana cewa akwai lissahi na abajada, abajdaha hutti kalam nasa fadaq rasat.
To a tana nuhin 1, ba tana nuhin 2, ja tana nuhin 3. Shi yasa malaman rabon gado na da da waɗannan harufan ne suke aiki. Sai ka ji an ce maka babadun yayi ƙa. Allah in ka cikin rabon gado in ba waɗanda ka gane ba, da kai da malamin zauri ba ku shi. An gane ko? Babadun, ba tana nuhin deux, ithnaini kenan, two, ba kuma tana nuhin deux, to sai ta baka dun kat kenan. Abajada yayi ka. Ya tana nuhin dix, ya kuma dix, dix multiplié par dix, kawai gana ba ne san, ka tana nufin san. Wallahi. To waɗansu mabannata sai suka haɗa irin waɗanga haruffa da na Bakara da na Ali Imrana da na Nisa'i da na Ma'ida da sauran, da na Ali Imrana da na Araf, tun da Nisa'i bata buɗe da su ba. Almuhimmu da duk surorin sun ka zo sai suka cakuɗa su, suka yi calcul, suka yi multiplication, sai sun ka ce sun samo gano lokacin da kiyama za ta tsayu. Me yasa suka yi wannan dubara? Saboda suna son in an danganta abu zuwa ga Alkur'ani, kaga da yawan mutane za su yarda. Muna ganewa? Da wannan ne ake batar da mutane. Shi yasa ko shubha in tana da alaka da Alkur'ani sai ta yaɗu ta yi ƙarfi. Shikenan suka yada wannan, sun kai lissafin su. In ka diba ma ko Ibnu Kathir a cikin tafsirin sa, Ibnu Kathir na mace ko a wace sura ne, ya ce akwai waɗanda sun kace jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai shekara 1000 a cikin ƙasa ba za a yi kiyama. Yace jussatun nabi sallallahu alaihi wasallam la tu'lafu. Nan la tu'lafu ba wai ba za a yadda da ita ba ko a so ta, a'a, wai ba za ta shekara 1000, daga alafa ne yayi shekara 1000. Mun gane wannan da kyau? Kaga mu da an raye yanzu bayan shekarar nan 1000, shi bai ma ga shekarar nan 1000 ba. Kaga wannan mu mun kai sanin ma abin ƙarya ne. Maganar da an ka kawo ba ta gaskiya bace. Kenan wannan fassara ka haɗa farkon Suratul Baqara da Ali Imrana da surorin da sun ka zo da huruful muqatta'a ka fitar da lokacin da za a tashin alƙiyama ba gaskiya ba ne, kuma kafirci ne karara ko da ka danganta shi zuwa ga Qur'ani. Dalili kuma ka ƙaryata Alqur'ani. Allah ya nuna babu wanda ya san lokacin da kiyama za ta tsayu sai shi. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. Allah ya ce babu wanda ya san lokacin da za a kiyama. Kai ka zabo lokaci ka sani, don ɗaya ka ɗauko haruffa ka ɗan yi buge-bugenka ka danganta abu zuwa ga Alƙur'ani, ƙarya ka kai. Da haka kawai wani ya zo da wannan shoha ya ce muku ya buga haruffa ai kaza na kiyama za ta tsayuwa. Wace kiyama? Ta Allah ko taka ta shedan? In taka ta shedanci to can ka riƙe abinka. Muna gane wannan? To kaga kenan shubha akan huruful wannan muqatta'a, kun ji shubha biyu ta fuskar fassara mun ba ku shubha, ta fuskar kuma mutum ya hada su ya ce ya san lokacin da za a kiyama mun ba ku shubha, kuma mun gaya muku gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Lokacin mu na tafiya hutu yayi, kenan za a tsaya akan wannan. In za a tashi sai a tashi a aya ta biyu bi idnillahi ta'ala. Nan ya kamata mu ja burki. Abinda muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.